Kun san Allah, duk mutumin da ya iya makirci da ƙulle-ƙulle da munafurci, ba za ka iya da shi ba. Ba za ka iya da shi ba. Don kai dama ba iya wannan halin banzan ka iya ba, baka iya ƙulle-ƙulle da munafurci, a shiga nan a ƙulle, a shiga nan a haɗa, ai waye, ai waye, ai waye. Ba za ka iya da irin wannan mutumin ba. Kuna ji kuna gani, mutane da yawa ana musu, mutum da gaskiyan shi za ku ga an juya gaskiya an danne an take. Ni ma ba an yi man ba. Kuna ji kuna gani, kun gane? Kuna ji kuna gani, kai za a zalunta, kai za a wa abu, amma kuma a birkice da borin kunya, sam za su nuna ba su bane, ba su yi ba. Mutumin da ke da makirci ya iya wannan kulle-kullen a rayuwa, ba za ka iya da shi ba. Dan kai dama ba halinka bane ba, baka da halin banza, baka da muganci, zuciyanka ba kullallen munafurci bane a
Tsaya.
Ba kuɗi kan mata.
Masu zuwa suna wani ce miki kaza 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 a social media, su ne suke zuwa bayan idan ki kuma suke zagin ki. Kin gane? Abu ne ya riga ya faru. Nobody is perfect, kowa dan iskan kanshi ne. I'm not perfect, ni ma iska ce, ba wai na ce miki I'm perfect bane. No, I'm not perfect. Everybody is dan iska, kin gane ko? So abu ya riga ya tafi, ya faru ya faru, let bygone be bygone, kawai shi ke na magana wuce. Amma in kika ce za ki tsaya social media, wallahi wallahi za su kai ki su baro ki. Kin gane ko? Sabida in ma za ki wani abu, ki tunanin da hankalinki, ba sai kin biye ma yan social media ba. Kin gane ko? To shawaran da na zo in baki nan ba wai umarni ba ne, shawara ce da ke baki. Abu ya riga ya faru, shikenan. Allah Ubangiji ya tsare gaba. Allah raba mu da sharrin zuciya da sharrin yan iska, yan Instagram, yan social media masu zuga mutum, su hasala mutum, su yi masa mai mulmulmulmul. Kai, kare mutum ya zo na yanka shan power horse. To, assalamu alaikum. Sunana Yasmin Abdullahi, wanda kuka fi sani da Real Good Girl. To da farko dai, Amina Amal, shawara ce zan baki, ba wai umarni ba. Kin san kin yi laifi, kin yi ba daidai ba. Gabon kuma ta gaba za ta iya jurewa ba, ta ɗauki mataki a kai. So tun da dai ke kin yi abu, ita ma kuma ta yi abin da take so, abu ya riga ya wuce. Definitely dole ne dama za ta baki wayanki, because ba abin da Gaban za ta yi da wani abu naki. Amma shawarar da nake so baki, kin ga social media tsuliyar duniya, wallahi tallahi kada ki kuskura ki bi social media. Kina ji na ko? Maƙoshina ne ya bushe. Kada ki bi social media, za su kai ki su baro ki ne. Masu surutan banza suna cewa kaza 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 kaza. Jiya da abin ya faru, uban wa kika gani? Wa ya zo ya tsaya miki? Wa ya jajanta miki? Bata suna bai fi bata suna ba. Kin bata mata suna ne, ita ma kuma ta rama. Saboda haka masu cewa wani ki kai human right, ki menene ayi menene, ai wata tsiya ne, ai wani tarkace ne, in ma an kai ke za su bari da wahala, saboda babu kafan tsinannen da zaki gani ko kafan wata tsinanniya, ke za su bari da abu. Kin gane ko? So gara kar ki come back to your senses, kin gane ko? Ki dawo cikin hayyacinki, kar ki biye marudin social media. Wallahi tallahi kar ki biye marudin social network, wallahi su kai ki su baro ki. Kin gane ko? Masu kawo miki wani maganan banza, ki fita daga sabgan su. Rashin imanin Gaban bai kai ta riƙe miki waya ba. Abin da za ta yi da wayanki, za ta baki wayanki, ki dawo da account ɗinki. Abin da ya riga ya faru ya riga ya faru. So za ta baki wayanki, ba abin da Gaban za ta yi da wayanki. Kin gane ko? So shawara ne nake baki, ba umarni ba. Okay, nobody is above me. Kina ji na ko? Kar ki bari su kai ki su ƙara baro ki, saboda duk wanda suke maganganun banza ba uwar abin da za su iya, hargagin banza ne suke yi, wanda kuma suke so su ƙara kai ki su baro ki. Abu an yi shi ya riga ya wuce, to ya wuce. Phone ɗinki dama za ta baki. Amma idan kika ce za ki tsaya kina bin maganganun da 'yan social media suke, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, bla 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 bla, su ma ba su wuce idan suka yi a ci kutuma ubansa ba. Kun gane ko? Yes. So ko ba haka bane? Duk wanda zai zo social media yana nema ya bata wa mutum suna, defamation of character, dole ne mutum ba zai ji daɗi ba. Ko kuma a saboda ita Hadiza Gabon ita ce celebrity, a dan an bata masa suna ba za ta ɗauki mataki ba. In ke
Ba fa zai taɓa yiwuwa ba ku baro ƙasarku, ko in ce ku baro garuruwanku, tunda ku ba ku damu da addini ba, babu Ishimawi, babu Risala.
Babu Arsali, babu Sarmagandi, babu Ibn Majah, babu Qira'atul Musawwara. Idan babu shugabancin da zai muku magana, wallahi tallahi, kowace ce ke, kowaye kai, ko daga ina ka zo, wallahi tallahi ba za mu bar ku ba, sai mun sa kafar wando ɗaya da mutum. Na rantse da Allah, kowaye shi, tunda ku ba ku san mutuncin kanku ba.
Ya 'yan kallo su rinka gane wani abu. Ka san ita wato shi wayo baya sai da taba. Sannan kuma ba za ka taɓa ji an ce ƙaryarka ta ƙare ba, gaskiyarka ta ƙare ba, sai da ce ƙaryarka ta ƙare. Ba ka taɓa ji an ce gaskiyarka ta ƙare, sai dai ƙaryarka ta ƙare. Yanzu mu ɗauki adadin shekarun da wato Alhaji Ali Nuhu ya yi a cikin masana'antar nan, da kwalitinsa da daɗewarsa da nasarorin da Allah Ubangiji ya bashi. Wannan shine ya tabbatar mana da cewar gaskiya da ya riƙe da kuma kyakkyawar mu'amalarsa da mutane a masana'antar da kuma wato tsayawa da kulawa da kiyaye abubuwan da za su zubar da mutuncinsa shine ya kai shi ga wannan nasara da daɗewar da ya yi da shekarun da ya a cikin wannan masana'anta. Amma idan muka tsaya muka duba, muka ɗauko layin 'ya'yan kuyangun kuliya, ga 'ya'yan kuyangin kuliya nan yadda suka zo suka ruguza mana masana'antar nan. Tun da muka ga daman suna tururuwar shigowar nan ba adadi from Norway, to wallahi tallahi mun san akwai matsala, sai sun zo sun haifar. Masana'antar mu ta Kannywood tana zaman zamanta cikin ƙoshin lafiya. Tun da muka ga 'ya'yan kilakai sun fara haurowa suna shigowa cikinta, mu mun san akwai matsala. Daga lokacin da muka ga 'ya'yan dandi, 'ya'yan kilakai, kilaki uwar kilaki, 'yar kilaki, 'ya'yan kilakai sun fara haɗowa cikin masana'antar nan, muka san akwai matsala. Waɗanda suka kawo wa masana'antar nan ci gaba, 'yan kallo sun san su. Waɗanda zuwansu ya kawo ɓarna da koma bayan masana'antar nan, ya kawo mata nakasu, ya haifar mata da matsala da ciwon cikin da bai warke ba, su ma 'yan kallo sun san su. To amma ina so masu kallo su sani, su daina ɓata bakinsu. Lalatacce lalatacce ne fa ko a gidansu. Shi fa lalatacce lalatacce ne fa ko a gidan ubansa. Allah ya sa ma dai da iya. Saboda haka muna Allah ya isa ga waɗanda suka kawo mana taɓarɓarewa da lalacewa da koma baya.
Kan ki faɗi abubuwan da kika faɗa, ke kin fi kowa sanin cewa ba tilasta ki aka yi ba. Abin da ya faru shi kika faɗa. Ke kin sani ba wai tilasta miki aka yi ba. Kuma ko da an je ko police station ne ko kotu ko human right din, abin da ya faru shi zaki faɗa. Ba wai wani zai zo yana ƙaryata ba ne, yana cewa ko wannan ya faru ko an tilasta ki. Abin da kika faɗa shi zaki faɗa, saboda me? Ba wanda ya tilasta ki ya miki dole, ba wanda ya sa kiki ansa abin da baki yi ba. Kuma wallahi wallahi na yi imani da Allah, inda a ce abin da kike faɗa gaskiya ne kuma tilas aka miki, wallahi wallahi amma ba za ki tsaya ana marin ki ba, kina zaune kin yi shiru. Saboda me? Kin san cewa abin da kika yi baki daidai ba, ƙarya ne, shi yasa. Ko ba haka ba ne? To amma mutane masu zuzzuga ki suna cewa an yi miki meye, an yi miki menene, ke kanki inda kin san ƙarya aka miki, wallahi wallahi ba za ki
Jama'a, abin da haƙuri bai baka ba, rashin haƙuri ba zai ba taɓa baka ba. Don Allah dan Annabi, mu yi ƙoƙari mu fi ƙarfin zuciyarmu. Kada mu je mu nema faɗa, balantana idan har faɗan nan ya zo mu ce za mu tsaya mu yi. Saboda baka san inda zaka buga a jikin mutum ba, mutum ya faɗi ya mutu. Ka je ka mare mutum, mutum ya faɗi ya mutu, ka zama ajalinsa. Ba abin da za a ce wane kaza ya kashe wane kaza. To menene a nan? Ka jefa kanka a cikin bala'i, ka jefa iyayenka a cikin masifa. Wata rana za a yi mana abu. Yes, it's very hot. But menene? Allah ma muna masa laifi yana yafe mana. Balantane mu 'yan adam, me yasa ba za mu yafe ma junanmu ba, mu zauna lafiya da kowa, mu zamto masu ba mu kanmu haƙuri? Jama'a, a dinga.